أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama da iko don dawowa da ci gaba da ɗora bisa kan karatun Alƙur'ani mai girma da kuma tafsirinsa a gwargwadon iko, a kuma gwargwadon fahimta a matsayinmu na ɗalibai, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, wanda za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin Suratun Nur, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana dokoki da ƙa'idoji a bisa wanda ya zamanto sababin nuzul, wato bisa ga kan ƙazafin da aka yi masayyidatuna Aisha radiyallahu anha, wanda a karatun da ya gabata gwargwado muka yi bayani dangane da yadda ta bamu labari a cikin hadisi akan abin da ya faru har ya jawo sanadin wannan ƙazafi gare ta, wanda kuma a sakamakon haka ne muka samu waɗannan dokoki da ƙa'idoji, sannan kuma muka fahimci abin da ya faru a wannan lokaci, wanda insha Allah ta'ala za mu ɗora akan ayoyin mu ji abin da Allah ta'ala yake gaya mana dangane da wannan. Malama, bismillah, faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala sai yake cewa innal ladhina ja'u bil ifki, lalle waɗanda suka zamanto su ne suka zo da wannan labari, ƙirƙirarren labari wanda suka kira shi a matsayin ƙarya, wanda ba su da masaniya a kai, ba su da wata jinjimammiyar shaida. Lalle wanda suka ƙirƙira wannan labari, wanda suka fara shi, wanda suka assasa shi, wato Allah subhanahu wata'ala yana magana ne akan ai ja'u, wanda suka zamanto sun zo da sashin ƙarya wanda suka dangana shi, wa huwa qadhafu Aisha bil fahisha, wanda ya zamanto ƙazafi ne ga sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, wanda wato sun haɗa ne, sun tsara ƙarya kawai don ya zamanto tozarci akan sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Allah ta'ala sai ya ce usbatun minkum, sai ya ce ai jama'atu minkum ayyuhal mu'minuna, wato jama'a ce daga cikin ku su ne suka ƙirƙira wannan magana, ba waɗansu mutane ba ne daga waje. Kuma wa ala ra'asihim, wanda ya zamanto shine shugaban ƙirƙira wannan labari da kuma ƙaga shi, Allah ta'ala ya ambaci wato Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ya ce shi ne wanda ya zamanto shugaba wajen ƙirƙira wannan labari. Allah ta'ala sai ya ce la tasabuhu sharran lakum, ai la tazannu hadha al-qazaf sharrun lakum ya ali Abi Bakr. Allah ta'ala sai ya ce to kar ku yi zatansa ya zamanto sharri ne a gare ku, ma'ana wannan ƙazafi da ya zamanto an yi masaidatuna Aisha radiyallahu anha, kar ku zace shi ya zama wulaƙanci ne ko ƙasƙanci a gare ku. Wato da wa ake wannan magana? Da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wanda ya zamanto Sayyidatuna Aisha ya ce gare shi, kuma a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda in muka duba ko a nan darajar Sayyidina Abubakar ta ɗaukaka, tunda Allah da kanshi wato kusan kamar yake ba su haƙuri, wato yake musu nuni da cewa kar ku yi zaton yin hakan, cin mutuncin nan da aka yi, sharri ne a gare ku. Allah ta'ala ya ce bal huwa khairun lakum, wato wannan ba komi ba ne face alkhairi ne a gare ku, lima fihi, dangane da abin da ya zamanto yana ciki, mina sharafil azim, wato wanda ya zamanto yana da ɗaukaka mai girma a ciki sakamakon abin da ya zamanto ya faru, binuzulil wahayi bi bara'ati ummul mu'minin, wato sakamakon saukar da wahayi da ya zamanto shi ya barrantar da uwar mummunai Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha daga wannan wato ƙazafi da ya zamanto wato munafukai sun ƙirƙira sun faɗa a kanta. Wa haza gayatu sharaf wal fadl, aka ce wannan wato ya kai matuƙa wajen ɗaukaka da kuma falala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce to kar ku ɗauke shi a matsayin wato sharri ne a gare ku, face alkhairi ne gare ku, tunda ya zamanto an ƙirƙira wannan abu ne don a ci mutuncin Sayyidatuna Aisha, to amma kuma sai ya koma ya zama mata alkhairi. Me yasa ya zama alkhairi? Ta yanda ya zamanto Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya saukar da ayoyi, wato ya saukar da wahayi musamman akan abin da ya zamanto ya faru dangane da ita, wanda mun yi bayani gwargwado dangane da abin da ya zamanto ya faru in kun iya tunawa a sakamakon wannan. Tun da lokacin da take ba da labari tana faɗin cewa abin ya ɗan ɗauki lokaci ana ta gulman, ana ta tsegumin, ita bata sani ba, bata san abin da ya faru ba. Kuma ta yi magana akan cewa ta rasa tausayawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda ya saba yi mata, ashe ga abin da ya zamanto yana faruwa. Sannan kuma bugu da ƙari an ɗauki kusan kwana 30 ana ta yama ɗiɗin maganar dangane da wannan. Gashi a wannan lokacin ba ta da lafiya. Ranar da ta fara jin labarin sai ta ce sai zazzaɓin ya ƙaru saboda baƙin ciki da damuwa. Kusan koyaushe dare da rana kuka take a cikin wannan. Sannan kuma bugu da ƙari iyayenta suna da labari, amma kuma babu wanda ya taɓa ce mata ga abin da muka ji. Ku imajinin irin wannan tension ɗin kashi. Dan ranar da ta fara tambayar mahaifiyarta, kina da labarin abin da ake faɗa kaza da kaza? Ta ce eh, tana da labari. Ta ce sai kukan ya ƙaru, saboda to mamanka ma ta san abu bata ce maka komi ba dangane da wannan. Shine mahaifiyar ta dinga bata haƙuri tana lallashinta. Ki sani ita mace idan ta zamanto mowa ce a wurin miji tana gamuwa da irin waɗannan abubuwa. Ki sani ita mace in Allah ya mata ɗaukaka wato yana gamuwa da matsaloli irin wannan. Da haka mahaifiyar ta lallashe ta. Mahaifin ma ta tuntuɓe shi, shi ma haka yana da labari amma bai ce komi ba. Kai har ta kai ga lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna tare da su, a lokacin da yake ce ma Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, ki ba mu labarin me ya faru. Wanda a wannan lokacin ta ce sanda ya mata wannan magana, kukan nan da take yi, ta ce sai ta ji kawai idanta ya kafe, hawayen sai ya daina zuwa, kawai irin ta jajirce, kawai ta gaji, saboda duk waɗanda take tunanin su ne kaman garkuwanta, to duk sai ya zamanto kawai kowa kaman ya ƙyale ta. Mahaifi bai ce komi ba, mahaifiya bata ce komi ba, miji wanda ya zamanto shi take ganin garkuwarta sosai, to shi ma bai ce komi ba. Kuma sanadin ma haka gasha ta dawo gida. Ku auna fa ku gani. Ta ce to lokacin da ya zo, ga ta tana zaune, ga mahaifinta, ga mahaifiyarta, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fara yi mata wannan magana, ya ke Aisha, haƙiƙa labari kaza ya zo, me za ki faɗa game da wannan da sauransu? Ta ce sai ta ji kawai idanta ya bushe. Irin kun san abu in ya riga ya kai bango, kuma an kai ka bango, an ƙure ka, ka rasa ma menene. To saboda haka sai ta ce sai kuka, saboda tana faɗin a hadisin ta ce ta yi kuka tamkar kamar hattar ta za ta fita. Da wata baiwa Allah cikin Ansar, ta ce ita take taya ta wannan kuka dare da rana da sauransu saboda damuwa.
Da kunci a cikin wannan yanayi. To lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya mata wannan tambaya, a lokacin ne ta yi magana, ta ce in na ce muku ban yi ba, ba za ku yadda ba, in na ce muku na yi, na yi ƙarya. To tunda duka dai kun ɗauka haka, shikenan, na faɗi abin da baban Yusuf ya faɗa, wallahu musta'anu ala ma tasifun. Shi ne ta ce a lokacin ne ta ga yanayin wahayi ya fara zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. To kuma duk da haka a wannan lokacin da ta yi magana da mahaifinta, ya babana, me kace game da wannan? Sai ya ce mata ba zan ce komi ba tunda manzon Allah bai ce komi ba. Sayyidina Abubakar ba zai iya wata magana ba tunda annabi bai ce komi ba akan magana. Ku ji fa biyayya irin na Sayyidina Abubakar, ƙauna da soyayya da ke tsakanin Sayyidina Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girmamawa da take tsakanin Sayyidina Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi dai yashi ce Sayyidatuna Aisha, kun ga yana da wannan iko a matsayin shi na mahaifi, amma saboda tsabar san Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya cewa komi ba, bai ce ma yashi ƙala ba, bai yi ma annabi magana ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga gari an ɗauka ana ta zagin yashi. Kuma ko da ta ce masa to me zaka ce, ya ce ba zan ce komi ba tunda annabi bai ce komi ba sallallahu alaihi wasallam. To sai da Allah subhanahu wata'ala ya fa saukar da wannan wahayi, ya zamanto ya wanke ta daga abin da ya zamanto ya faru, wanda in ba dan Allah ya yi wannan wankewa ba, kun ga magana ce mai girma irin wannan, domin abin da za ta haifar ba ƙananan abubuwa ba ne. To shi yasa a cikin ayar sai Allah ta'ala ya ce kar ku ɗauke shi ya zamanto wato sharri ne a gare ku, ma'ana mutanen gidan Sayyidina Abubakar ake ba su haƙuri. Allah subhanahu wata'ala sai yake faɗin cewa bal huwa khairu, face alkhairi ne a gare ku. Sai ya ce li kulli mri'in minhum maktasaba min al-ism. Allah sai ya bada tabbaci a nan da cewa kowane mutum ɗaya daga cikinsu wato yana da kwatankwacin abin da ya ƙirƙira na daga zunubi. A cikin masu yaɗa labarin nan, wanda ya zamanto shugabansu shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Sai Allah ta'ala ce da shi da jama'ar da suka zamanto suna ta yaɗa wannan maganganu akan Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, to kowane ɗaya daga cikinsu wato zai girbi abin da ya shuka dangane da abin da ya zamanto yana ta yaɗawa na labari na ƙazafi wato da ɓatanci. Sai Allah ta'ala ce wallazi tawalla kibarahu minhum, wanda ya zamanto shine babba daga cikinsu, shugaban munafukan, shugaban ƙirƙira labarin, shugaban da shi ya fara haddasa wannan fitina a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya bada tabbaci a nan. Allah ya ce lahu azabun azim, babu ja, ai lahu fil akhirati azabun shadidun fi nari jahannama.
Subhanallah.
Tabbaci Allah ya bayar a nan, wato shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wato Allah ya tabbatar da cewa wato ranar tashin alkiyama zai gamu da azaba mai tsanani kuma wutar jahannama saboda abin da ya zamanto yayi. Wato ko a nan aka tsaya, ɗaukaka ta tabbata ga Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, tun da shugaban wanda ya fara kirkira mata wannan shari tun a duniya, sai Allah ya tabbatar da cewa wato azaba za ta gamu da shi kuma gidan wutar jahannama za a jefa shi.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba da cewa laula is sami'tumuhu hina sami'tum ya ma'asharal mu'minina hadha al-iftira'a wa qadhafa as-sadiq Aisha. Allah wato yake tambaya, me yasa is sami'tumuhu, lokacin da ya zamanto kun ji wannan labari, da wa ake magana? Allah yana magana da jama'a ta mummunai wanda kuka ce kun yi imani da Allah da manzan Allah, wanda kuke zagaye da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk mutumin kirki wanda ya zamanto yana tare da mutanen kirki, ya kamata zatansa ya zamanto alkhairi.
To Allah sai ya musu tambaya, me yasa lokacin da kuka ji wannan labari akan ƙazafin da aka yi ma Sadiqa Aisha radiyallahu anha, me yasa zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira? Allah ta'ala ya ce to da kamata yayi mummunai maza da mummunai mata su yi zato na alkhairi ga kawunansu a lokacin da labarin ya zo. Kamata ya yi ya zamanto kun yi makawunan ku kyakkyawan zato. Me Allah ta'ala yake nufi a nan? Wato ana jan hankalinmu da cewa idan abu labari ya zo, musamman ga mutumin kirki wanda aka faɗi labari mara kyau a kansa, to ba a son ku mummune da kuka yi imani ku yi saurin tasowa ku aminta da abin da aka faɗa. Kamata ya ku yi ƙoƙarin tukuna bincikawa da kuma yin ladabi ga harsunanku. To shi yasa Allah anan sai yake tambaya su, me yasa lokacin da kuka ji wannan labari ba ku yi zato, mummunai maza da mummunai mata, ba ku yi kyakkyawan zato ga kawunan ku ba akan wannan labari? Bi ma'ana menene kyakkyawan zato? Ai da labarin ya zo kamata ya sai ku ce kai a'a tukuna. To amma kun ga da yake sharrin shedan da kuma duk inda aka ce maka akwai munafiki a guri, illar munafiki wani lokaci ina faɗa ya fi ta maƙi, saboda shi illar munafiki tare kuke, tare kuke, kai kana ɗaukan shi a matsayin ɗan uwa masoyi, shi kuma yana ɗaukar ka a matsayin maƙi, amma kai baka sani ba. Shi ko maƙi na gar da gar, aikin ga zai fito ƙiri-ƙiri ya nuna ƙiyayyace, ko ba haka ba? Saboda haka ka san shi ya san ka, amma shi wannan yana duƙunƙune cikin ku. Don haka shi yasa idan matsala ta faru inda munafiki, maimakon a warware to ƙara hura wuta zai yi. Sannan kuma duk wanda ya zamanto yana da ɗabi'a irin wannan, to sai kiga ya biye, saboda wanda bai da ɗabi'a ta munafuncin ko magana kika kawo mishi ba zai accepting ba, ba zai accepting ba. Idan ma kuma zai saurara to zai yi inkari a kai, domin sai ya tambaya a ina kila aka ji, me yasa kuka yi wannan tunanin, to me kuka gani, me alama, kuma da aka gani shin an bincika an tambaya? Da yawa kun ga ko a zamaninmu ba a wannan yanzu. Mafi yawanci ku lura idan aka kawo magana mara daɗi, musamman na ƙazafi ko zagin mutum ko cutar da shi ko a ɗora masa wata magana da bai san hawa bai san sauka ba, to za ki ga kamar yadda muke karanta waɗannan ai wani ne zai fara ƙirƙiro magana. Idan ya ƙirƙira ya ɗora, to nan da nan sai ki ga shedan yayi gayya. Nan da nan shedan in ya shela akan al'amarin sai ki ga yayi gayya. Wani lokaci kana zaman zaman ka ba sai a zo a ce maka wa wane ai kaza da kaza, sai kai Allah, to sai a tattauna, ko ba haka ba? Daga nan ba hankali ba kai ma kana tashi gobe ai aka ce kaza aka ce ka, sai fa wanda Allah ya tsare fa. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kuffa alaika hadha, ka kiyaye wannan akan ka, ya kama harshen sa ya riƙe. To shi yasa Allah ta'ala nan sai yake zargin mummunai maza da mummunai mata. Me yasa da labarin ya zo? Jama'a wannan duka darasi ne mu ake ma magana yanzu. Ina fata ku fahimci wannan, da mu ake yi. Kun san yana faruwa sai a dubi mutanen kirki a ɗora musu magana haka kawai, ba su san hawa ba su san sauka ba. To nan ana nuna mana duk wani mutumin kirki da ka san mutumin kirki ne, in ka ji an ɗora magana a kashi kar kai saurin ɗauka, yana iya zama matsala. Dubi yadda Allah ya nuna fushinsa akan waɗanda suka yi masai da tuna Aisha ƙazafi radiyallahu anha. Saboda duk wanda Allah ya ce ya masa azaba da wutar jahannama, ai iyakar fushi kenan, ko ba haka ba? Saboda magana da aka kirkira, ka shafa ma mutum bakin fenti, ka goga masa kashin kaji, ka ɗora masa abin da bai san hawa ba bai san sauka ba. Jama'a a wancan lokacin fa kenan ana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ku lura da wani abu, wannan maganar fa a gidan manzon Allah ta fito sallallahu alaihi wasallam, inda za ku san munafiki bai yi ba. Idan har baka ji tsoron ka dubi matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ɗora mata magana ba, to ko akwai matsala. To duka wannan hukunce-hukunce da aka yi muna karantawa ne a matsayin abin da ya faru, amma mu kuma dokoki ne a kanmu, haka ne ko? Saboda shi Alƙur'ani mai girma yana tafiya da kowane irin zamani.
Yana daidai da kowane irin zamani. Saboda haka duk wani hukunci da yake cikin Alƙur'ani mai girma yana nan, yana nan ila yawmil qiyamati, baya canzawa. Dokokin da ƙa'idojin suna nan. Saboda haka abin da ya faru a wancan zamani, sannan kuma bugu da ƙari aka saukar da dokoki. To dokokin da aka saukar, ma'ana dole ne mu implementing ɗinsu a kawunanmu, saboda ƙa'ida ne da Allah yake mana magana a kai, wanda kuma ana so mu abiding by them ta hanyar kauce ma maganganu wanda muka san baya da tushe, maganganu wanda muka san idan muka ɗauko za mu iya jefa kawunanmu a kan fitina. Yanzu kun ga ƙaramin misali, yanzu wani lokaci mafi yawanci yanzu ba da baki ake maganar ba, da hannu ne, ko ba haka? Me hannu? Waya, ko ba haka ba? Yanzu wayan nan karan kanta kullum dole sai ka istighfari akan harkan waya ma, because wani lokaci ku lura, wata sa'in sai a turo ma wani abun wanda kai karan kanka kana tunanin abin da gaske ne. Ha, sai an fara turawa, walau ka bincika ko kuma wani ya binciko ya ce maka ba fa haka ba ne. In ba dan ana taka tsantsan ba ma, wallahi waya kawai ta isa ta kai mutane halaka. Saboda yanzu yau maganan ya maɗiɗin maganganu da sauransu, ai kun ga yana dangantaka ne da wayoyi yanzu. A tura wannan, a tura wannan, a tura wani lokaci ma ku lura ana wani abu, wata sa'in sai ai in mutum yana wani magana sai ai cutting daidai wani guri inda ba za a bari a ɗauko farkon maganar ba. Kuna kula? Ba za a bari a kai ƙarshen maganar ba. Amma in ana so a yi blackmailing mutum, sai a ɗauko cikin bayani da yake speech ɗinsa, sai a cire wani wasu kalamai, sai kiga shi za a turo, sai a ce ai ya ce kaza, ya yi kaza. Haka ne ko? Wanda wani lokacin ba Allah ya taimaki mutum ba, sai kaga sai a ɗauka haka ne. Kamar kwanaki akwai misalai biyu. Ina ga akwai lokacin da aka yi ma babban malamin mu wannan ƙazafi, Sheikh Aminu Daurawa. Haka kawai aka ɗauko wani ƙaton mutum yana tiƙa rawa, sai aka ce Sheikh Aminu Daurawa ne. Ina ga ban sani ko kun ga bidiyon nan. Haka kawai. To yanzu tsakani da Allah, shine maganar da muke, shine abin da aya take mana magana. Mutanen kirki, kar ka dube su ka jefe su da magana.
Gaskiya.
Kar ka jefe su da magana, ba su san hawa ba su san sauka ba. Kuma a mu karan kanmu lokacin, mafi yawancin masu yaɗa bidiyon nan lokacin suna cewa ai gashi an turo malam ne, ai musulmin ne, ba musulmi ba ne? Ai wanda ba musulmi ba zai ɗauki hoton Malam Daurawa ya je yana sawa yana cewa ga malam na rawa ba. Haka ne ko? Musulmin ne. Ni karan kaina akwai wani group ɗin da aka turo ne comment, na ce to wai tsaya, menene fa'idar tura? Misali in ma malam ne, wace riba za mu ci? Ina amfanin ɓata sunan malaminka? To kin ga irin ƙananan abubuwan kenan through waya. Shi yasa na kawo wannan misali. A lokacin da aka yi wa malam wannan ƙazafi, malam yana umara. Dan na saurari bayanin da yi, ya ce sai da wani ya kira shi sannan ya bayani, ya ce shi bai ma ƙasar. Aka ɗauko haka kawai wani ƙato a cikin biki yana tiƙa rawa, kuma wanda ga hoton mutumin fa, wanda kuma fi sabilillahi in dai ba sharrin shedan ba munafincin kake so kai ba, ai ko da misali malam ɗin ne, sai ka tsaya ka kalla da kyau, malam ɗin ne ko kamaci, ko ba haka ba? Aka yi ta wannan. An zo an yi kuma na sarkin Kano, tsohon sarkin Kano, shi ma an kun lura an taɓa turo wani bidiyo, waɗansu na kamar sujada a gaban shi, sai aka ɗauka aka riƙa cewa ga nan ana gaishe shi ana mai sujada. Shi ma abin ya ta tafiya viral. Ha, a ƙarshe da bayani ya fito sai aka ce ashe waɗannan mutanen ko suna sallar nafila ne, according to yadda na karanta daga baya, ko sallar nafila suke daidai, shi kuma lokaci sarki yana tsaye. Sai kawai aka yi attaching cewa ga su nan wai suna gaisuwa suna ma sarki sujada. To ko ba komi dai, a kyakkyawan zato da za ka yi ma tsohon sarkin Kano, ka san dai mai ilimi ne, ko ba haka ba? Ba jahili ba ne in terms of both Islamic and
Western.
Modern education. Haka ne ko? In ka cire ma modern education, western education, to ka ɗauki na musuluncin, ai yana da ilimin. Shi yanzu zai bari a je a yi mishi sujada? Allah kawai ake ma sujada.
Wanda ko da jahili ne shi, bai da ilimin addini, muna ganin ba zai bari a je a yi mai sujada yadda ake ma Allah, ballantana ma yana da ilimi. To kin ga irin zaton da ba mu ma juna. Nan da nan sai aka ɗauko aka ce ga wasu nan suna gaishe shi, suna mai sujada. Sai da aka zo aka fidda bayanin cewa ba haka abin yake ba. To kusan wannan abin shine ya faru fa a wannan lokacin, kuma shi yasa Allah yake tambayar mummunai maza da mummunai mata, me yasa da labarin ya zo ba ku yi zaton alkhairi ba akan labarin? Menene zaton alkhairi? Tun a lokacin sai ku ki magana. Jama'a, waɗannan abubuwa inda ko a yanzu muna riƙon su, wallahi za a zauna lafiya.
Gaskiya.
Wallahi za a rage abubuwa da yawa. Kuma bari in gaya muku yanzu illar da muke fuskanta, musamman akan maganar damuwa ta ƙasa, munafunci ya yi katutu a ciki. Inda za a ce yau a riƙa zama mutanen kirki, idan an ɗauko abu na rashin gaskiya a dare a ce ba mu yarda da wannan ba, Allah da an zauna lafiya. Saboda yanzu hatta cuwacuwar da ake da wasu abubuwa da ake faɗa shi ya hana wasu abubuwan tafiya. Ba wani ne zai ɗauko ba, malama, ai wannan zai ƙirƙiro, ko ba haka ba? Wannan zai ƙirƙiro, zai ce to ayi kaza mana, ayi kaza, ayi diverting kaza, ayi kaza. To amma sauran jama'ar fa, me yasa ba za ku mara baya? Yau inda wani ya ɗauko, ai an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Inda wani zai ɗauko rashin gaskiyar, sai da yawan ku ce wallahi ba zai yi ba, ba za mu yi ba, haka ba zai yi ba. Dolensa shi kaɗai dole ya saranda. Kuma in kun haɗa kai kuma sai ku ɗauki mataki na ganin cewa tabbaci kun ci nasara akan rashin gaskiyar da yake so ya ɗauko, bai samu nasara a kanta ba. To amma matsalar, idan mutum ɗaya ya ɗauko, da ya buɗa sai a ce eh, haka ne fa, eh, gaskiya fa kaza da sauransu. Sai a ƙi, sai ki ga abubuwa ana ta kuma cin wahala, ana ta cin wahala, kuma sai a dawo a ta cewa to a ta addu'a. To ai in muka yi addu'a sai fa mun gyara aiki, jama'a. Kun taɓa ganin inda aka imani ba aiki?
Babu.
Duk inda Qur'ani ya faɗi cewa innal ladzina amanu, sai ya ce wa amilus salihat, haka ne? Duk inda ya faɗi lalle waɗanda suka yi imani, sai ya ce kuma suka yi aiki na gari. Minin ashe ba ka ɗaukar imani kawai ka ce ai na yi imani amma babu aiki. It's not possible. Haka ne ko? Dole bayan imani to sai ayyuka sun biyo baya. Because yanzu a matsayinka na musulmi ba za ka ce ai na yi imani da Allah, na yi imani da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai kuma ka zauna lokacin sallah yayi sai ka yi zaune ka ce ba zan yi sallah ba, amma kuma dai ni musulmi ne, na yi imani. A'a, to ai Allah ne ya wajabta maka yin sallah. To kuma baka yi sallah ba, to kuma ka ambata ka kira kanka musulmi kuwa? Kin ga da wahala. Saboda haka bayan imani, wa amilu salihat, aiki nagari, salloli, duk wasu ka'idoji da dokoki da Allah ya ɗora, to ka yi su. To saboda haka dole muna matsayin musulmi sai mun tsaya akan waɗannan abubuwan, sannan za mu samu ci gaba. Kuma sai mun riƙa kore wato rashin gaskiya a cikin mu'amalat ɗinmu na yau da kullum, sannan mu samu ci gaba. Shi yasa Allah subhanahu wataala, ai kun ga da abin ya faru, in kun lura da ayoyin, bayan da Allah ya ce usbatun minkum, daga cikin ku munafincin ya fito, Allah ya exposing ɗinsu. Sannan kuma bayan nan in kun lura kuma sai Allah ya yi hannunka mai sanda ga mummunai maza da mata. Me yasa da labarin ya zo? Kun lura? Me yasa? To kun ga shine misalan a nan, mutum ɗaya ke ƙirƙiro ɓanna, amma in kika ga ɓanna ta yaɗu, goyon baya ta samu. Goyon baya ta samu. In bata samu goyon baya ba, wallahi ba za a yi ba. To yanzu yau shine har yanzu ƙarfin halin da muka rasa. Yau wanda ya fito ma ya ce zai yi gaskiyar ko ya hana a yi rashin gaskiyar, to in ba a yi hankali ba, baƙin jinin duniya zai hau kan shi. Ba abin da yake faruwa ba kenan? Idan a addinance ne kika ce kina so ki nuna abu addini ya, sai a ce kin cika addinanci, sai a ce ke kin cika ko tsauri, ko kuma an ce holy holy, simply because ka ce abi Allah fa, ko kuma an ɗauko wani abu mara kyau. Gashi ba mu da littafi sai Alƙur'ani mai girma, ba mu da hadisi da ya wuce Faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
An kuma san abubuwan gasu a bayyane suke. Musulunci ya haramta wannan, ya halatta wannan. To amma inda za a zo a mu'amalat, relationship, interaction in between people, da za ka zo ka ce an ɗauko na, a'a, gaskiya Allah ya hana kaza, ko kuma ni ba zan yi ba, sai ka ji an ce to shikenan, a je ustazai. Ba haka abin yake faruwa ba? Ashe mu da ustazanci ita ta sun cika tsanani, sun cika komi su ce kaza, komi su ce kaza. To kuma komi su ce kaza din yau musulmi ne fa yake wannan accusation din jama'a. Musulmi wanda ya ce ya yarda da Allah, ya yarda da manzancin manzon Allah sallallahu, kuma ka yarda da abin da ya zamanto yana cikin Alkur'ani mai girma, amma aka ce maka Allah ne ya ce, sai ka ce dan me za a ce haka nan?
Sallallahu
To da irin wannan ta ina ne kuma za a dinga samun matsala ba? Shi yasa jama'a duk inda aka haɗu, wato a riƙa tafiya tafi sabilillahi, a riƙa tafiya domin Allah. Kuskure dole zai zo in ana tarayya, amma tun daga ƙa'idoji da dokokin da addininmu ya shimfiɗa mana, wallahi an gama. Ai shi yasa dole mu tausaya ma kawunanmu. Me yasa? Saboda tun da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma saƙo na Alƙur'ani mai to Allah ya gama. Ya gama duk iya hujja ya saukar mana. Saboda ka ba ka da wani daman da zaka ce yau kai ko zaka tsallake, tun da dai ga saƙo an aiko tsawon shekara ɗaiɗai 23, Alƙur'ani na sauka kuma kaɗan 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 kaɗan. Kuma a cikin Alƙur'ani akwai dalilai da yawa da sai da aka samu sabab, shine muka samu sababin nuzul ko dalilin faruwar wani abu, sai Allah ya saukar da doka. Kamar yanzu waɗannan ayoyin da muke karanta akan ƙazafin Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Ku duba yanda Allah mu'amalat ɗinmu na yau da kullum da haka Qur'ani ya sauka ya ta gyara mana: kaza kar ku yi kaza, kaza kar ku yi kaza. To amma yau da yawa sai muka saki waɗannan dokoki. Sakin su kuma sai ya zamanto shi ya kawo mana matsalolin da muke fama muke fuskanta a rayuwar yau da kullum. Akwai mutanen kirki masu gaskiya, masu son tsarewa, amma kun san abin da ke hana su tafiyar da al'amura? Ba magoya baya. Kun lura? Ba magoya baya. In ke kaɗai ɗinki yanzu kika fito ga rashin gaskiya ana yi, kika ce to ke ba za ki ba, bai kamata kuma a yi ba, to wallahi in baki samu goya ba, ba zai yiwu ba. Sai a ke kaɗai. Dole ki dawo ki ɗoro akan hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ƙi a zuciya. In ka kasa gyarawa da hannu, ka kasa gyarawa da baki, to sai ka ƙi a zuciya, ya fi ƙarfinka. To yawanci yanzu shi ake kuma mafi yawanci kula abin da ke faruwa kenan.
Subhanallah.
Amma ba wai yiwuwar abubuwa ne ba zai yi ba, a'a, an samu waɗansu jama'a wanda zukatan sun riga sun gurɓata. Saboda haka duk wanda kuma a kowane sashi sai kin samu irin wannan. Wani yana so a yi domin Allah, wani baya so. Wani yana so ga ayyukan da aka ɗora mana mu tsaya mu yi shi, wani ba zai yi ba, kuma baka isa kai magana ba. In kuma ka tsaya ka ce ka jajirce ka yi, to duk an zame maka. To ya za ka yi? Kaga dole ka haƙura. Saboda haka sai ɓanna ta tafiya. To amma a ƙa'ida ta musulunci mu an hana mu wannan. Kullum abin da addini yake nuna mana, tsayawa wajen bin Allah subhanahu wata'ala. Idan kuna tarayya ne wani abu ya kunno kai, kar ku ba da dama da za a zo a rusa ku. Kar ku ba da dama ya zamanto a ƙirƙira muku abin da Allah zai yi fushi da ku. Kar ku ba da dama ya zamanto ku cutar da waɗansu. Saboda yanzu a wannan maganar mutum ɗaya ne ya ƙirƙira ta, amma kun ga da ya je ya faɗa, ya faɗa nan, ya tsuguna ya faɗa nan, nan da nan kan ki ce haka magana ta yaɗu. Wannan ya ji ga wani, wannan ya ji ga wani, wannan haka aka yi ta yi. Sannan a ciki akwai waɗanda dama can suna da ɗan jin zafin Sayyidatuna Aisha ɗin radiyallahu anha. Saboda haka sai dama ta samu. Kun san ko a rayuwar yau akwai wanda shi yana jin haushi ka ya rasa yadda zai yi da kai, to dama yake jira, dama kawai yake jira. Duk ran da aka ce ga ɗan wani abu, yawwa, kasuwa ta zo da buɗi, cuce-cucen ba a taɗi, ko ba haka ba? Sai ya samu opportunity. Saboda haka a lokacin sai ya ta yi da gayya. To duk ta yi karo da irin waɗannan, shi yasa sai abin ya zamanto ya ta tafiya beyond yadda ake tunani da sauransu. Wanda a wannan lokacin kowa ana masa kyakkyawan zato, amma sai gashi da labarin ya fito, da wanda kake zato da wanda baka zato, sai gashi ya faru.
Kuma sannan ku duba ku gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nemi shawarar Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya nemi kuma shawarar Usama. Sayyidina Ali ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam, kana son Aisha da yawa, kamar ka kwallafa ranka akan Aisha, kuma ga mata nan da yawa, kana iya zaɓen kowace irin Aisha ka aura. Shi kuma Usama sai ya ce, ni ban san komi game da Aisha ba sai alkhairi. Ni ban san komi game da Aisha ba, wannan ƙarya ne aka ƙirƙira mata, aka yi mata sharri. Usama ya wanke ta, ya ce babu komi game da Aisha sai alkhairi, an ƙirƙira sharri da munafunci a cikin gidanka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai da Ali kuma ya ba da shawara, ya ce to ka yi aure, ka auri wata. Amma kuma a ƙarshe sai ya ce to amma dai tambayi ku yangarta Barira, za ka ji gaskiya a bakinta. Kuma ƙarshe kusan maganar Barira ta ƙarfafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin da ta yi masa magana ne ya ji ƙarfin maganarta, shine har ya je ma ya tada maganar. Ya kuma bincika, na muku bayanin har kishiya, har kishiyarta ya bincika, sai da tuna Zainab bintu Jahash. Amma kuma ƙanwata Hamna, ai kun ga tana cikin masu yaɗa labarin, tana ta yar uwarta kishi, amma kuma ita yar uwar da ake kishin da ita, ita bata yaɗa labarin ba. Ita amma an zo an tuntuɓe ta, me ta sani game da Aisha? Ta ce ban san komai kan Aisha ba sai alkhairi. To kun ga abin da Allah ya zaton sashin sauran mummune su yi kenan. Da aka zo aka tunkare ku sai ku ce a'a, kai ba dai Aisha ba da sauransu. To shi yasa Allah subhanahu wataala anan sai yake magana, ya ce to ba a wannan lokacin da ya zamanto an zo mu, me yasa da kuka ji labari sashin mummunai da sashin mummunai maza da na mata ba ku yi tunanin alkhairi a kawunan ku ba, sai ya zamanto kuka karɓi wannan magana? Wa qalu hadha ifkum mubin. Allah ta'ala ya ce da abin da ya kamata ku riƙa faɗi sai ku ce kai wannan a'a, wannan ƙirƙiran labari ne, wato kamar mara tushe, bayyananne, wannan ƙarya ce bayyananna aka yi ma sai da tuna Aisha. Allah ta'ala abin da ya zato kenan, wato mummunai maza da mummunai mata za su yi a lokacin da aka kawo musu wannan labari. Kun ga a nan farko Allah sai ya fara wannan tambaya a kan mummunai, laula is sami'tumuhu, me yasa lokacin da kuka ji wannan labari? Ga abin da Allah ya faɗa. To shi yasa muke faɗin cewa wato ko abu ne ya taso, kar ai saurin ɗauka, wato sai an bincika da sauransu, domin dokokin yanzu yana nan akan mu ne gaba ɗaya, ana kuma ci gaba da yin sa, wanda ana sa ran ya zamanto ko da yaushe doka ce a kanmu da Allah subhanahu wata'ala ya zamanto ya ɗora mana. Na malama.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba da cewa laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, me yasa ku da kuke wannan magana kuka kirkira wannan ƙarya akan wannan labari da kuka yi na ƙazafi, me yasa ba ku zo da shaidu ɗaiɗai guda huɗu ba, kamar yadda ƙa'ida addinin musulunci ta shimfiɗa? Idan ka zo kai ma mutum ƙazafi na zina, to a ƙa'idar musulunci aka ce sai ka zo da shaida ɗaiɗai guda huɗu, wanda shine zai tabbatar da lallai abin da kai ƙazafi, abin da ka zargi wani a kai ya tabbata, saboda ga shaidun ku ɗaiɗai guda huɗu. To a nan da kuka zo kuka faɗi wannan magana akan Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, Allah ta'ala ya ce to me yasa ba ku zo da shaidu ɗaiɗai guda huɗu ba? In ba ku manta ba, a ayoyin baya da aka yi maganar li'ani tsakanin miji da mata, ai kun ga Allah ta'ala ya sa miji da matar kowa ya rantsuwa ɗaiɗai huɗu, haka ne ko? Each rantsuwa huɗu da kowane mutum ɗaya zai yi, wato yana tsayawa ne makwafin waɗannan shaidu guda huɗu. To a ƙarshe na biyar, tun da abu ne na jayayya wanda ba wanda ya isa ya warware wannan magana sai Allah shi kaɗai subhanahu wata'ala. To shi yasa a ƙarshe sai Allah ya ce to su yi rantsuwa, shi miji ya rantsuwar la'anta a kansa idan zargin da yake wa matarsa ƙarya ne. Ita kuma a rantsuwa na biyar matar, tunda babu shaidu, ita ma sai aka ce ta rantsuwa huɗu a matsayin shine shaidu huɗu da musulunci ya ce a kawo.
A cikon na biyar, ita kuma sai aka ce ta yi rantsuwa, ta roƙi Allah fushin Allah ya tabbata a kanta idan abin da mijinta ya faɗa gaskiya ne a kanta. Allah ta'ala ya ce to haddin zina ya sauka a kanta akan wannan rantsuwa da ta yi. Don haka sai a ba su dukansu. Shi ya roƙi la'anar Allah, ita ta roƙi fushin Allah. A ciki ba wanda zai san mai gaskiya in ba Allah ɗin ba, subhanahu wata'ala. Don haka tun da suka yi wannan, to an ba su da rantsuwarsu. To a ƙa'idar musulunci, in ka jefi mutum da ƙazafin zina, sai ka kawo shaidu guda hudun nan. In fa baka iya producing shaidu guda hudun nan ba, to kai bulalar ƙazafi guda 80 za ta hau kanka. Shi yasa yana da wahala ka jefi mutum da zargin zina, yana da wahalar gaske, domin abu ne wanda yake da sarƙaƙiya, abu ne kuma wanda dole sai an yi taka tsantsan a kai. A namiji da mata, kun ga ita mace ai ciki na fitowa a cikinta. To kuma gashi an yi aure, miji da mata ana zaune, ciki ya fito, amma kuma miji ya ce ciki ba nashi ba ne. Yanzu in ba dan Allah ya kawo hukunci ba, ta ina za a warware matsala? Ya ce ba cikin shi ba ne, ita kuma ta ce nashi ne. Shi yasa aka kawo wancan dokokin, aka ce to su zo su yi li'ani, kowanne ya zo ya rantse a gaban alkali, a gaban jama'a, kowa ya shaida da sauransu. Tunda ya dage ya ce shi bai yadda ba, kuma Hilal shi ta kanshi aka fara, ba a taɓa li'ani ba sai akan wannan Hilal ɗin da ya kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Kuma manzon Allah sallallahu, ku lura anan, da ya kawo ƙara, annabi abin da ya fara tambaye shi, ina shaidunka? Sai ya ce, ya Rasulallah, yanzu mutum ya zo ya kama matar shi da mutum kuma a ce sai ya kawo shaida? Ya Rasulallah, ya ce, annabi ya sake maimaita, ya ce je ka kawo shaidu huɗu, ka ga matarka tana zina. Sai ya ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, Allah zai saukar da ayoyin da za su barrantar da ni daga haddi, daga haddin ƙazafi. Saboda muddin inda bai kawo wannan ba, to za a yi masa haddi kwana ƙazafi dan ya yi mata shari. To da ya wannan addu'a ku, sai Allah ta'ala ku ya turo mala'ika Jibril.
Allahu akbar.
Sai Allah ya saukar da aya da take magana akan waɗanda suke jifan matansu da zina, to su kawo, su zo da hujja. Menene hujjar su? Su zo su yi rantsuwa. Matuƙar babu shaida, to ku zo ku yi rantsuwa. To shine aka yi wannan, aka gindaya wannan. Kun ga anan, wato kullum musulunci yana nuna mana cewa idan ka faɗi magana akan mutum, to ana son hujja. Yawwa, ana son hujja. In babu hujja, to kai da kai maganan nan, to ƙarshen ta kai za a kama, domin hukunci zai hau kanka.
Subhanallah.
Idan kuma hukunci ya hau kanka, to kaga matsala ce. A baya can mun karanta da Allah ya magana akan masu ƙirƙira ƙarya ko? Allah ya kira su fasikai, ya ce kar ku ƙara karɓan ma shaidar su, ko ba haka ba?
Shaidar su.
Sannan ga su maƙaryata. Kun ga anan jama'a, in muka lura, magana ta ƙazafi ba ƙaramin abu ne a ƙa'idar musulunci. Magana ta sharri ba ƙaramin al'amari ba ne a ƙa'ida ta musulunci. So ana kwakwafar mu, ana nuna mana mu kame bakunan mu akan faɗin abin da ba haka yake ba. Kar ka yadda ka yanka ma mutum magana akan abin da bai san hawa bai san sauka ba. Kuma in ka ji wani ya yanko magana, kar ka yadda ka mara baya, musamman aka ce abin nan sharri ne, ƙazafi ne, ba ku da tabbaci, to kar ku ɗora ana. Kuma anan musulunci yana nuna mana, wato ko da ƙiyayya ne tsakaninka da mutum, kai masa adalci. Shi ma anan kun ga yawanci abin da ba ma yi kenan. In wataƙila dan kana ƙiyayya da mutum yau, ka san baka san shi da wannan halin ba, kuma ƙila ka san ma yana da ɗabi'u masu kyau, amma sai ga ba za ka faɗa ba. To Ƙur'ani ya nuna mana, wato komun yaya kake ƙiyayya da mutum, ran da kasancewa akwai abubuwan da yake na alkhairi, waɗannan abubuwan ban san shi da waɗannan, ka faɗa, domin Allah shine yake sakamakon lamarin. To shi yasa a nan da Allah ya gama magana akan mummunai, me yasa ba ku zaton haka alkhairi ba, shine sai ya ce to kuma me yasa ba ku zo da shaidu guda huɗu ba? Ba kun ce kun ga Sayyidatuna Aisha tana sakarci ba? To saboda haka kun zo kuna yaɗa labari, menene proof ɗinku? Ina hujjar ku akan abin da kuka zama to kuna faɗa? Me yasa ba ku zo da shaidu guda huɗu ba, in ji Allah subhanahu wataala, a lokacin da ya zama to ana kuma duka mummunai Lokacin maza da mata babu wanda ya wannan tunanin cewa ina shaidu dangane da abin da ya zamanto suna faɗi akan wannan. Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa fa islam ya atu bi shuhada ko idan ba su zo da shaidun nan ba guda huɗu, fa ula'ika inda Allahi humul kazibun. To lallai su waɗannan masu yaɗa wannan magana, lallai su a wajen Allah to maƙaryata ne, sun tabbata maƙaryata. A nan Allah ne da kanshi ya tabbatar da cewa su maƙaryata ne, ba don komi ba saboda sun kasa zuwa da shaidu guda huɗu don ya zamanto hujja a gare su. To tun da ko babu waɗannan shaidu guda huɗu, tabbaci sun tabbata maƙaryata ne dangane da abin da suka zamanto suna faɗi akan Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Na'am.